Alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya a cikin shirin namu mai albarka mai suna Baƙonmu a Yau. Shirin Baƙonmu a Yau shiri ne da muke tattaunawa da fitattun mutane jajirtattu kuma sanannu da suka bada gudunmawa a ci gaban al'umma. A yau muna tare da shugaban ƙungiyar Northern Initiative. Wannan ƙungiya ƙungiya ne da ke aiki tuƙuru akan farfaɗo da kima da darajar al'umma, especially rayuwar matasa. A yau kuna tare da ni Ummi Muhammad Kuchazi. Ranka ya daɗe, Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa. Na ce to ga dai tambayoyi nan da mu da masu kallo suke son su ji, muke son ka wayar mana da kai akan wannan ƙungiya taku.
To alhamdulillah. Muna sauraron tambayoyi.
Yawwa. Shin menene NIPIRV ɗin nan? Me yake nufi?
NIPOREF muke nufi. Shine full, shine abbreviation ne na Northern Initiative for the Promotion of Ideal Renaissance and Value. To shine abin da wannan abbreviation na sunanta yake nufi.
To a Hausance?
Northern Initiative wannan ƙungiya ne ta Arewa wanda ta yi yunƙuri ko wani shirye-shirye don ta promotion of idea, ta tafiyar da tunanin mutanen Arewa, ta ƙarfafa wannan tunanin nasu don a kawo canji mai amfani a arewacin Najeriya.
Ranka ya daɗe. Menene ma'anar NIPIRV kuma meye dalilin kawo ta?
To wannan dalili da na kafan wannan ƙungiya ta Northern Initiative, ko da kin dasa tambaya na wannan abbreviation ɗin. To shi wannan abbreviation shine na full name na Northern Initiative.
Eh, kuma na ce ka faɗe shi a Hausance yadda masu kallo da sauraro za su fahimci.
To shine na ce miki wannan yunƙuri ne na mutanen Arewa saboda su kawo canji mai amfani da ci gaba al'umman Arewa. Kuma dalilin kafin wannan ƙungiya ta Northern Initiative, a shekara kamar 17 da suka wuce, to akwai haɗaka da aka yi na dattawan mutane a wancan lokacin a ƙarƙashin shugabancin Manjo Janar Yakubu Usman da shi marigayi babanmu mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Aka ga cewa a kullum halin da Arewa take ciki, ana tunanin a ci gaba, amma Arewa ana fuskantar ci baya take yi. To wannan tunani shi yasa aka haɗu aka tattauna, aka ya kamata a yi rijista na wannan ƙungiya don ta yi tsokaci ko kuma ta yi tunani ko kuma ta yi zurfin tunani ta gano hanyoyin da za a magance matsalolin al'umman Arewa.
Ranka ya daɗe, a wace shekara aka kafa wannan ƙungiyar?
Zan iya cewa an kafa wannan ƙungiyan kaman a 2007. A nan wannan ƙungiya ta kafu, kuma cikin ikon Allah har yanzu tana iya ayyukan da ya kamata ta yi.
Masha Allah. Wani irin buri ne da manufa ƙungiyar ke da shi a halin yanzu?
Ai burin da muke da shi yana da yawa, amma mu manufofinmu su ne guda huɗu. Na farko, ya za mu yi mu bunƙasa noma da kiwo a arewacin Najeriya. Kuma noman da za mu yi, wane noma za mu samar wa Arewa, noma mai amfani kamar yadda muka gani a ƙasashen duniya. Kiwo, wane kiwo za mu kawo, ba irin kiwo wanda aka gada iyaye da kakanni ba. Ya za mu kawo kiwo na zamani wanda yake da albarka, wanda in ka je ƙasashen duniya za ga noma kaɗan albarka da yawa, kiwo waje kaɗan abu ya yaɗu da yawa. Amma duk gamu da filin daji da sauransu, amma kuma duk muna noman ya gagara biya mana buƙata. To don haka mu Northern Initiative manufar mu canja wannan al'amari ɗin.
To wannan magana da kai na noma da kiwo, kana nufin za a ɗebo wasu mutane daban ne su zo su yi, koko namu matasan ne da ke nan za a musu wannan?
Ba matasa ba, da tsofi da yara da na madaidaita duka.
Har da tsofaffi?
Wannan Northern Initiative ta zo ne don mu kawar da jama'an Arewa daga cikin irin wannan ukuba na talauci da wahalar rayuwa da sauransu.
Haka. To amma wani lokaci kuma ka san mutanenmu, kamar yadda muka girma, wani lokaci wasu ba sa ɗaukan gona da aikin yin gona dai da muhimmanci. To wani dabara za ku yi a shawo kan al'umma?
A wannan ai tsohuwar dabara ne, mun gama. Ai ba wai wasu ba ne. Mu Arewa kanmu ba mu ɗauki kanmu da muhimmanci ba. Ballantana mu ɗauki wani abu da mu ɗauki wani abu da muhimmanci.
Bari a ce abin nan ɗin aikin gona, harkan gona.
Komi ma ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba, ba mu ɗauki kanmu da muhimmanci ba. Ai ba su san muhimmancin kansu ba, ta su san muhimmanci ba sai ka san muhimmancin kanka ka san muhimmancin wani ba.
Don haka mu shugabanni, Allah ya jarrabe mu da shugabanni a arewa, kamar yadda Allah ya jarrabe mu da su ma talakawan arewa, duka mun haɗa jarraba. To Northern Initiative ta yi tanade tanade akan wannan. Kuma in Allah da za mu cimma nasara, kai gani muke kamar mun cimma nasara, don alkawarin Allah ne. Duk lokacin da aka ce mutane suna cikin ukuba, suna cikin tsanani, ina jin malamai ma sun faɗa a Ƙur'ani cewa duk lokacin da ga tsanani ya tsananta, to sauƙi ya zo. To don haka mu Northern Initiative muna gani wa mutanenmu na arewa ni'ima za ta tabbata, jin daɗi zai tabbata kuma a ƙaramin lokaci. Kuma yanzu ma ai kun fara gani yadda abinci ya fara sauka da sauransu.
Allah ya sa ka a daɗe, Allah ya sa a samu yadda ake so.
Amin, mun gode.
A cikin ɗan lokuta kaɗan. Ranka ya daɗe, ya kuke gudanar da ayyukanku a fannin ci gaban matasa da farfaɗo da ɗabi'u na gari?
Ito hanyoyin da muke bi suna da yawa. Na farko dai mun tura an koyo sana'o'i daban-daban, wasu a nan gida muka samu ilimin, wasu kuma a ƙasashen waje. To a wannan abubuwa da muka ɗauko, saboda mu a fahimtar mu da mahanganmu ta Northern Initiative, matasan ƙasar nan a duniya kaf ba yanda aka samu matasa masu tarbiyya, masu nutsuwa kamar arewacin Najeriya. To amma rashin nasara da ba a yi ba shine masu ba da tarbiyyar ne babu. To yaro ya tashi ko in dai baka nuna masa hanyar da zai bi ba, kowace hanya ya gani zai ɗauka ita ne daidai. To don haka mu Northern Initiative mun gano matsalan masu ba da tarbiyyar ne babu. To kuma in Allah da ta ɓangaren abubuwan da muke na koyar da sana'o'i da fahimtar da sauransu, duk da yake mun yi ta har nake gaya miki shekarar mu 17. To a yanzu shi yasa mun ɗauko wani tsari wanda ya saba tsarin da muke na baya. Yanzu kira muke ga al'umman arewa, duk wanda yake ganin yana kishin arewa, yana ƙaunan arewa, yana so mu farfaɗo da noma, yana so mu farfaɗo da kiwo, yana so mu inganta gandun daji, ya zama mun dawo da jejin da muka gada iyaye da kakanni. Wanda yake so albarkatun da muke da shi na ma'adanai da sauransu talakawan ƙasar nan su amfane shi, to muna kiransu su fito takara. Saboda mu Northern Initiative mun musu tanadi na cewa za mu tsaya musu, za mu buga musu poster, za mu musu campaign. Idan kuma wasu talaka sun yarda sun zaɓi waɗannan talaka 'yan uwansu da muka zaɓa, muka zaɓo musu, to alhamdulillah. In kuma ba su zaɓa ba, sun yarda har yanzu suna jiran a kawo musu taliya, to shikenan, wannan ya rage musu. Don mafita kenan yanzu a ƙasar nan. Matasa su fito takara da dattawa, maza da mata, mu fito mu yaƙi kanmu daga hannun waɗannan shugabanni wanda suka yi musharaka tsakaninsu da malamansu da jami'an tsaronsu da kuma dukkan sun haɗa sun yi musharaka, sun ce su ba sa ƙaunan al'umma. Duk bala'in da suka ji labari sai sun gayyato sun kawo al'umman arewa. To mu kuma ba za mu bar su ba, mun ta yin abin da za mu yi mu ga cewa in Allah da mun kawar da wannan tashin hankali da ke arewacin Najeriya. To wannan shine manufa ta Northern Initiative, kuma akai muke.
Yau to kuma ranka daɗe, waɗanda kuke da su a ranku akan cewa su kuke son ku zaɓa don su fito. Kun tabbatar ɗin cewa za su share wa mutane hawaye?
A to ai shi
Idan aka ce musu su fito, kuma kun tabbatar cewa idan suka fito ɗin, idan an yi an gama an zaɓe su, sun fito sun zauna sun hau kan kujerar mulki, ko in ce teburin mulki, sun zauna sun kafu, za su yi abin da ake so? Don ka san an daɗe ana haka nan. Sai a yi alkawari.
Ai mun yi karatu. Ai mun yi karatu.
Su ma na daɗin can sun yi
A'a, wannan karatun namu, ai duk karatun da muka yi a gwamnatin Buhari da kuma wannan gwamnati, karatun da muka ɗauka, idan da za a ware shekara 100 ana koyar da mu, ba za mu ɗauki wannan ilimin ba.
Ranka ya daɗe, da za a baya ka ɗauko maganan matasa da suke shiga vigilante. To kuma amma wani lokaci abin da ba mu gane ba a nan shine su dan kansu suke yi, dan suna kishin arewa, dan suna son kuma tarbiyya ta gyaru, ko wani tanadi ne na daban aka musu?
Eh, to abin da nake so ku gane, wannan magana tana da faɗi da yawa, saboda yanayi har kaga ya kawo yara matasa suna shiga vigilantin, duk dai ga su nan dai abubuwa da yawa.
Kuma su suke kai kansu ma, ba tare da sai an yi an neme su ba.
Saboda ai abin da yake faruwa shine a nan, ya za a yi wanda shi an ɗauke shi ana biyan sa, an masa training, ya gagara yin abu, wani rana a tsaka ya tashi ya je ce shi zai yi abin da wannan yake, kuma wannan yana da makami, shi ba shi da makami. To ka gane ai muna da makafuwar gwamnati ne a ƙasa. Idan gwamnati ta makance, shugabanni suka makance ba san damuwar al'umma ba, to shine sai ya zama abu ya yamutse ta ko ina abu ya tafi haka za a
Su kuma yara dama a cikin al'umma suke, sun san damuwa, sun san.
Abin da nake so in wayar miki da kai shine, Yanzu idan kika zo kika fito daga cikin jami'a, kin san a cikin jami'an nan akwai taron abubuwa da yawa, courses daban-daban.
ƙungiya.
Wannan menene? Amma yanzu in ka zo ka ce aikin gona, idan ka je ka ƙauyen ku sai ka ce wani ma'aikatan gona da university da take koyar da aikin gona, me ya amfane ka? Bare nuna maka ba. Yau in ka zo duk wani ministry da kake ji ko kuma duk wani course, yau in an ce accountancy, duk accountant ƙasar nan sai ka ga sun zo sun shekara suna cikin office suna ta aikace aikace, amma in ka zo ina kuɗin yake da aka irga namu?
Sai a ce babu.
Duk sai su tattara a zo a ce babu. To me amfanin lissafin su?
Eh, sai a ce babu. Eh, to gaskiya, to me yake kawo haka?
Idan rural engineering ne aka ce waɗanda ga injiniyoyi sun gama karatunsu da sauransu, idan ka zo ka koma ka je ka wajen makanike, sai ka je ka samu ba su taɓa zuwa makaranta, su ne makanikan. Saboda ainihi an riga an rasa shugabanci a ƙasar nan.
Haka ne.
An rasa masu kishin kai. Yanzu ka duba, zan ba da misali da ƙasar Iran, shekarar ta 40 tana cikin takunkumi. Amma ta kare mutuncinta, ta kare al'umman ƙasanta, mutanen ƙasa daban-daban wanda suke cikin ƙasar Iraki, Iran, sai kai mamaki, saboda su shugabannin ba wai abin duniya ne a kansu ba, al'umman ne a ransu. To amma a matsalar da nake maimaita miki yanzu, shugabannin baya in ka je ka duba, su suka yi dam dam a ƙasar nan, su suka yi manyan gadoji a ƙasar nan, su suka yi kaza. Amma inda za ka taɓa sai a ce jahilai ne, elementary suka yi, ba su yi karatu ba. Amma doctors, professors da kake ganin nan, zance nake sai ka ɗauka me amfanin karatun su? Duk abin da wancan suka gina na kirki, waɗannan rusa suke. To don haka mu jahilcin can na ba ya fi ilimin wannan. Ko a addini ma, yanzu in ka zo zaka ji shek wane, shek wane, shek wane, amma an ka duba imani, ina shi ne ake so ilimin addini ya koyar. To sai ka duba wa'ancan mutanen na da wanda ba malaman sun fi imani. To don haka an riga an shiga wani tarko ne. To wannan tarkon shine Northern Initiative ta gangada muke so mu cire, mu yi wafin kenan, mu kawo mutane masu mutunci, masu daraja.
Tunda wani abun za su ga in dai ba tashi an gyara ba, su da kansu za su tashi su gyara.
To shine abin da muke yi. To don haka mun shirin nan ta ɓangaren noma, mun yi haka ta ɓangaren tarbiyya, mun yi haka ta ɓangaren kiwo, mun yi haka duk wani ɓangare da ka sani. Shi yasa muke da daraktoci a wannan ƙungiya sama da mutum 20, wanda kuma kowa na aikinsa. Yanzu kamar nan yadda muke program ina office ne na cooperative. Cooperative ɗin nan kuma duk wani abin da ya shafi harkan kasuwanci ko wani facilitating ko wani abu, ko ka kawo kayanka daga waje, ko zaka shigar da kayanka waje, ko kuma kana da ƙaramin sana'a kai kana so ka yi babbar sana'a, to wannan Northern Initiative Cooperative duk mun tanadi wannan abu. Don haka shi yasa mu Northern Initiative mun
A shirye kuke da ku taimaka ta hanyoyi ta kowace hanya.
ta kowace hanya dai mu mun cire ta arewacin Najeriya daga cikin wannan masifa, kuma da izinin Allah mun hangi nasara. Saboda shi wannan shugabannin mun ce 'yan takara su fito su zo mu yi musu interview, mu yi rubutu da su, mu ɗauki nauyin ɗawainiyar campaign ɗinsu, kuma su za su ci zaɓe.
Allah ya sa.
Ba wanda zai zo ya kare ɗan takarar da ya fito a cikin ƙungiyar Northern Initiative.
Allah kuma ya sa idan suka zo suka ɗau alkawari suka hau kan kujerar suka zauna su cika alkawari su kawo wannan gyara.
Kamun fa mu yi alkawari da su, sai ku 'yan jarida kun zo, sai lauyoyi sun zo, a yi rubutu a nuna duniya ga abin da muka yi.
Dole.
Akwai ka'idodi na Majalisar Ɗinkin Duniya guda takwas na Good of Leadership da kuma ka'idodi na manufofinmu guda huɗu. Akwai work plan da muka yi na shekara 3 wanda manyan masana muka tara a jami'o'i da sauransu ƙarƙashin shi Director Research and Planning namu, Farfesa Bello A. Bello Gidada, aka shirya wannan work plan ɗin mai shafi 58. Wannan duk yana daga cikin abin da sai ɗan takara ya yarda da shi. Ko state assembly za mu zaɓe ka, sai ka sa hannu akan wannan.
To amma kuma ranka ya daɗe, ai na ga da abun na ga wani lokaci har Qur'ani suke ratayawa. Ko idan aka zo
Ba haka ba. Wancan rantsuwan aya Qur'ani suka yi wa shi ko Qur'ani ba wai Qur'ani yana tare da mala'ika ba ne wanda zai kama su.
Sai ga sun rataya shi sun yi rantsuwa. To shi Qur'ani
Amma mu da muka in sun rantse a gaban mu muka yi alkawari da su, ai hanyar da suka sani mu ma mun santa. Dole ne kana saba ɗaya za mu yayata ka kuma mu je mu kai ka kotu mu tabbatar wallahi sai ka bar kujerar nan. Dan haka duk wanda ya san zai biyo
To shine daidai, ranka ya daɗe, gaskiya ina jin idan aka fara hakan nan din za a ringa samun yadda ake so.
Ai an gama, tunda da ga yanzu muna da 'yan takara wanda muka buga musu poster da logon Northern Initiative sama da 300. Ko muna so daga gwamna, ɗan majalisa, sanata, reps, duk wanda yake da kishin arewa inda zai fito takara, za mu ba shi number WhatsApp ya turo hotonsa da sunan constituency nashi da sunansa, mu zo mu buga poster mu fara yi kamun lokacin da za mu zo mu fara siyasa, tunda wannan ba siyasa ba ne, wannan kungiyanci ne.
Eh, haka ne.
Amma lokacin da aka fara siyasa za mu je mu nemi jam'iyya duka mu shiga kuma mu kada waɗannan. Kar ku yi tunanin wai suna da kuɗi da sauransu, duk shirme ne, ba abin da suke da shi illa yaudara. To mu Northern Initiative za mu fidda 'yan takara kuma za mu ci zaɓe kuma za mu kare martaban arewa da mutuncin arewa da al'umman arewa, mu bunƙasa noma, kiwo, duk abin da kika san nan. Nan da shekara 4 in dai gwamnati ne na mutanenmu suka hau, ina tabbatar miki ba za a yi shekara 4 ba Sai dai ki ji Turawan nan sun zo suna mana leburanci a ƙasar nan, Laraba suna zuwa suna leburanci, tunda Allah ya bai ƙasar nan arziki fiye da ko ina a duniya.
Sosai. To jama'a, kada dai ku sha'afa, kuna tare da mu a cikin wannan shirin namu na Baƙonmu a Yau, inda muke tattaunawa da shugaban Northern Initiative. Saboda haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu dawo.